أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi da muka halarta a wannan masallaci, wato Masjidu Khalid bin Walid a unguwar Tudun Wada kuma Tudun Magayaki, ne muku sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, ayyuka na wannan ƙungiya na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ayyuka ne na kira zuwa ga addinin Allah, ayyuka ne na kira zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyuka ne waɗanda annabawa magabata sun yi ayyuka, sun yi sun koma zuwa ga mahaliccinsu, kuma suka bar mabiya, mabiya suka ci gaba da isar da saƙonnin da Allah ya aiko manzanni da shi. Don haka addinin Musulunci ba za a gushe ba ana isar da shi matuƙar al'umma suna numfashi a doron ƙasa. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala bai bar mu haka nan kara zube ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala akwai dalilin da ya sa Allah ya halicce mu. In baka san dalilin da Allah ya halicce ka ba, to ka saurara ka ji abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوا الله.
Ma uridu illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ma uridu minhum.
ما أريد منهم. ما أريد منهم من رزق
wa ma uridu an yut'imun.
وما أريد أن يطعمون.
Ya yi daidai alaramma. Malam, kada kowa ya yi mamaki. Alƙur'ani ne, Alƙur'ani ne. Allah ya saka maka da alkhairi. Alƙur'ani ya gagari kowa. Sai akwai babban malamin da ƙul ya ayyuhal kafiruna ta gagare shi, ya yi ta maimaita wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum. Ita ya maimaita ya kai so 10 ya kasa wucewa. Saboda haka ba abun mamaki ba ne. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samu dace. Haka to Allah ya samu dace. Alaramma, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa. Kai zaka karanto mana ita.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa ma khalaqtul
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ma uridu
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Allah huwa
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Jama'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban mu halicci mutum da aljan ba illa liya'budun, sai dan su bauta ne. Babban makasudin dalilin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci dan adam da aljan ba dan komai ba ne illa domin su bauta ma Allah. To idan baka san yadda zaka bauta ma Allah ba a cikin addinin Musulunci, to malam kayi asarar rayuwarka. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala tunda ya san ga dalilin halittar mu, to bai bar mu haka nan ba. Allah ya rinka aiko mana da manzanni ɗaya bayan ɗaya. In wannan ya isar da sako ya wuce, wani kuma Allah ya tayar da shi, shi ma ya isar da sako ya wuce. Allah ya ce to an halicce ku domin ku bauta mu Allah. To ya maganar neman tuwo?
Ya maganar neman kuɗi, ya maganar in gina babban gida, ya maganar in hau babban mota, duk wani abu ne wanda yake secondary. Amma primary dalilin da yasa Allah ya halicce ka shine kai masa ibada. Shi yasa Allah ya ce to ma uridu minhum min rizqin, ba mu buƙatar wani abu na arziki daga gare su, su bayin nan. Wa ma uridu an yut'imun, kuma ba mu buƙatar da cewa ko su za su ciyar da mu, don ba su iyawa. Allah ya ce to inna Allah huwa razzaq. Inda ya ce ka yi ibada, to yi ibadar, arzurta wannan a hannunsa take. Inna Allah huwa razzaq, Allah shine mai arzurtawa, zul quwwatil matin, Allah ma'abocin ƙarfi ne. Saboda haka ba kai ke arzurta kanka ba, neman kuɗin da kake ta wahala. Shi sa ko Hausawa ma sukan ce zafin nema baya kawo samu. Mutum yana tafiya ne da makadir waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara masa. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya aiko da manzanni su yi ta tunatar da mu irin waɗannan abubuwan. Shi yasa ma wata aya Allah tabaraka wata'ala yake cewa afa hasibtum annama khalaqnakum
حسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Allah ya ce afa hasibtum, shin kuna tsammanin cewa annama khalaqnakum abathan, mun halicce ku ne don wasa, ku zo duniya a yi ta wasanni, a yi ta sharholiya, a yi ta jin daɗi? A'a, ba wasannin ba shine dalilin halittar ku ba. Wannan ayar da ta gabata, ibada don ku bauta ma Allah, shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce ku. Allah ya ce afahasibtum annama khalaqnakum abasan, shin kuna tsammanin mun halicce ku ne domin wasa? Wa annakum ilaina la turja'un, kuma ku kuna ganin cewa zuwa gare mu ba za ku koma ba? A'a, kowa zai koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa da Allah ya aiko manzanni suka tunatar da mu, suka faɗakar da mu, suka nuna mana hanyoyi na ƙwarai, kuma suka nuna mana ga hanyoyi na kaza idan kuka bi su to wannan an bace. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta aiko mana da su ɗaya bayan ɗaya. Don haka wajibi ne a gare mu jama'an musulmi, a duk inda kake, wannan makasudi na kafuwar wannan ƙungiya ta tunatar da mutane zuwa ga hanyar Allah, kar mu saki wannan hanyar, mu dage. In abu guda na addini Allah ya sanar da kai, to ka yi ƙoƙarin ka sanar da wani. In ka sanar da wani ya amfana da shi, matuƙar dai wannan abun yana amfani da shi, kai da ka sanar da shi wannan abun, Allah zai ci gaba da rubuta maka lada. Duk aikin da ya yi na alkhairi da wannan ilimin da ka karantar da shi, ladan da Allah ya bashi, kai ma Allah yana baka irinsa. Domin me? Allah yana da taskoki na lada. In duk abin da za mu nema gurin Allah, duk abin da za mu nema gurin Allah, da aljannu da mutane muka taru guri guda, wani hadisul qudusi ne wanda Allah subhanahu wataala yake magana da manzon Allah, amma ba aya bace cikin Alqur'ani, hadisul qudusi. Allah yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da tun daga na farkonku har zuwa na ƙarshenku, wa insakum da mutanenku, wa jinnakum da aljannunku. Allah ne yake yana cewa qamu fi sa'idin wahidin, inda za ku tsayu a guri guda, fasaluni, kuka tambaye ni, wannan ya ce ya Allah ba ni kaza, wannan ya ce ya Allah ba ni kaza, tun daga annabi Adam har ya zuwa mutum na ƙarshe da za a haifa, duk kowa a tayar da shi a taru guri guda, sannan aljani na farko zuwa ga aljani na ƙarshe duk a tara mu guri guda, kowa ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala abin da yake so. Allah ya ce fa'abaitu kulla wahidin mas'alatu, ni kuma zan ba kowanne daga cikin ku abin da ya roƙa. Wannan gidaje yake so, Allah ya ce na baka. Wannan ya ce motoci, an baka. Wannan ya ce gonaki, Allah ya ce na baka. Wannan ya ce kaza, kowa ya faɗi abin da yake buƙata. Bayan ya Allah ya gama ba kowa, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma na ƙasa zalika mimma indi, wannan abin duk da na baku, sai Allah ya tambaye ki shin duk abin da kowa ya tambaya ya samu? Bayi da aljanu da mutane su ce ya Allah mun samu. Allah ya ce to ma na ƙasa zalika mimma indi, wannan abin da na baku ba zai rage komai ba daga cikin abin da yake tare da ni na abin da na mallaka, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Illa kama yanqusul mikhyatu Sai dai kamar abin da allura za ta rage idan udkhila al-bahra, idan aka shigar da ita a cikin teku. Ka ɗauki allura ka sa a babban teku irin Bar Beach irin na Lagos, ka je ka tsoma allura a ciki ka cire ta, za ta rage yawan wannan ruwan? To duk abin da Allah zai bamu in muka roƙa, bayan ya gama bamu, ba zai rage komai na abin da Allah ya mallaka ba. Don haka mu sani Allah tabaraka wa ta'ala bai bar mu haka nan ba. Allah ya turo mana manzanni domin su tunatar da mu, mu kuma Allah ya ba mu dama mu ma mu yi tunatarwa kan irin waɗannan abubuwan. Jama'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya la'anci Banu Isra'ila, ya la'anci wasu daga cikin Banu Isra'ila waɗanda suka kafirce. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala cikin Alƙur'ani yace lu'ina
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lu'ina alladhina kafaru, Allah ya la'anci ko kuma Allah la'anci waɗannan da suka kafirce min bani Isra'ila, daga cikin Banu Isra'ila, ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah ya amfani da wannan la'anar a bisa harshe na Annabi Dawud alaihi salam wa Isa ibn Maryam da Isa dan Maryam. Aka nuna masu wanda duk suka kafirce da abin da Allah ya aiko da manzanni da shi, to Allah subhanahu wataala ya la'ance su, Allah ya tsine musu albarka. Allah ya ce zalika bima asaw, wannan la'anar ta tabbata a kansu ne saboda abin da suka kasance suna yi na saba ma Allah tabaraka wa ta'ala, wa kanu ya'tadun, kuma sun kasance suna wuce gona da iri, suna wuce gona da iri. Ga inda Allah ya tsayar da su ba za su tsaya ba sai su wuce. Allah subhanahu wataala ya ce shi yasa wannan la'anar ta tabbata a gare su. Baya ga wannan Allah ya ce kanu la
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah subhanahu wataala ya ce kanu, daga cikin abin da yasa Allah ya la'ance su ya tsine musu albarka, la yatanahawna an munkarin, su ba sa yin hani ga abun ki. Duk wani abu da yake mara kyau ne wanda shari'a bata yadda da shi ba, Allah bai yadda da shi ba, annabin Allah bai yadda da shi ba, su sun kasance ba sa hana yin wannan abu. A ƙarshe ma ba sa hanawa a aikata, su kuma da kansu fa'aluhu, sai suka aikata irin waɗannan abu. Duk abin da Allah ya ce baya so sun aikata, kuma in sun ga wani yana yi ba su hanawa. Allah subhanahu wata'ala ya ce to labi isa ma kanu yasna'un, abin da suke aikatawa ya munana, tur da abin da suke aikatawa. Kenan mu ma al'umman musulmi in muka ɗauki wannan ɗabi'a ta Banu Isra'ila ta ƙin tunatarwa, aka zauna kara zube, kowa ya yi gum ba a faɗakarwa, wallahi mun yi asara. Waltakun minkum ummatun.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. Wannan ayar ta nuna mana cewa lallai ne a cikin al'umma ya kamata a samu mutane waɗanda aikinsu shine ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, su dinga umarni da aikata ayyuka na alkhairi kuma su rinka hana ayyuka mummuna. In aka yi haka to Allah subhanahu wata'ala sai ya gyara mana al'amura. Amma idan aka zauna ba a yin wannan, hadari ne babba, laifi ne babba. Domin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya nuna mana cewa wallahi in dai har za ku zauna ba ku yin umarni da aikin alkhairi kuma ba ku yin hani ga mummunan aiki, Allah ya ce to manzon Allah ya ce da sannu Allah subhanahu wata'ala zai zo maku da azaba a kan ku, uquba iri daban-daban, bala'o'i iri daban-daban Allah zai jefo a kan ku, sannan ko kun roƙi Allah kuma Allah ba zai amsa muku ba. Menene laifin? Saboda ba ku umarni da aikin alkhairi, ba ku hani ga mummunan aiki. Ashe umarni da aikin alkhairi da hani ga mummunan aiki to abu ne wanda yake Allah tabaraka wa ta'ala yana son mutane su rinka yin haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu.
Ya zo cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man ra'a minkum munkaran, wanda duk ya ga wani abun ki daga cikin ku, man ra'a minkum, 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 daga cikin ku, bai zaɓi wasu ba, bai ce daga cikin ku, wanda duk ya ga wani abun ki, to falyughayyirhu bi yadihi, yayi ƙoƙarin canza wannan abun da hannunsa. Canza da hannu, yaya zaka canza abu da hannu? Ana mummunan aiki, to ka je in ta kama ka yi duka, ka mammari mutum don a bari, ka yi mari in inda za ka yi marin ne. In ba za ka iya mari ba, amma ba kana da hannun da za ka yi rubutu, sa hannu da alƙalami da biro ka yi rubutu duk inda za a kai, a kai rubutun nan don a hana wannan abun. Ban sani ba ko ana fahimtar al'amarin. Wannan shine manzon Allah ya ce falyughayyirhu bi yadihi. To fa in lam yastati, idan kuma baya da ikon da zai iya canza shi da hannunsa ɗin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa bi lisanihi, sai ya canza shi da harshensa. Shine irin wannan abin da muke yi. Ba mu da mulki, kila ba mu da rubutun da yawa, amma akwai baki, za a yi magana, za a yi wa'azi. Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza. Wanda ya ji ya gyara ya yi wa kansa, wanda kuma ya ji ya ƙi, to zai je ya sadu da Allah Tabaraka wa ta'ala a inda ba ya da ikon komai. Dalilin da yasa nake son yi wannan magana, akwai abubuwa da sukan faru idan kana shiga unguwanni, irin 'yan majalisu da ake zauna majalisa. Ana zaune a majalisa, ga masallaci kusa da majalisa, mutum sai ya zamansa can gurin majalisarsa, ba zai iya zuwa masallaci ya je ya yi ibada ba. A kira sallah, ga ka ga masallaci, ka ƙi zuwa masallaci, sai ka zauna majalisa, can inda ake sharholiya, can inda ake surutan banza, can inda ake maganganu marasa kyau, nan kuma ka ce nan za ka tsaya ka yi ibada. Dan uwa, ina ma a ce ka baro gurin ka taho masallaci, ka raya masallaci, kamar yadda Allah ya ce innama ya'muru masajidallahi.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر.
Alarma ya isa haka. Innama ya'muru masajidallah, lalle waɗanda suke raya masallatan Allah, a gyara shi, a gina shi, a tsaftace shi, a haskaka shi, a kamsashe shi, a yi ibada a cikinsa, lalle masu raya masallatai ba kowa ba ne illa man amana billah, sai wanda ya imani ga Allah. Don haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye, in muna kusa da masallatai aka kirawo, to a tafi masallaci a je a yi ibada, shine mafi a'ala. Ibnu Ummu Maktum makaho ne zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata rana ya ce, ya Rasulallah, kaga garin Madina gari ne wanda yake ga tuddai, ga kwari, ga duwatsu, kuma ga ni ba ni da ɗan jagora, kuma ga ni makaho. Ya Rasulallah, ko ka amince mun kawai na yi sallata a gida? Manzon Allah ya ce, to je ka abinka. Har ya juya ya tafi, kamar kenan dai an ba shi damar ya iya yi a gidan. Sai manzo Allah ya ce mashi, ina kake? Ya ce dawo. Sai ya dawo. Ya ce, shin idan an yi kira daga masallaci kana jin kiran? Ya ce ina ji ya Rasulallah. Ya ce to ka taho masallaci, ka taho masallaci, a taho masallaci. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Muna da shugabanni waɗanda za su iya canza mana da hannunsu da ƙarfinsu da ikonsu. Shugabanni su tasu, mu ma kuma waɗanda Allah ya hore da ilimin daidai gwargwado, su kuma su je su isar da saƙon Allah, su ma su yi ƙoƙari don a canza waɗannan abubuwa. In muka zauna babu masu umarni zuwa ga aikin alkhairi, babu masu hani zuwa ga ainihin mummunan aiki, to al'umma ta gama lalacewa. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka raya mana al'umma muna addinin musulunci. Allah subhanahu wata'ala, matsaloli da muke fuskanta na zamani, ya Allah ka canza mana. Akwai matsala guda wanda daga kanta zan tsaya. Shekaran jiya zuwa shekaran jiya, kwana ɗaya huɗu haka da suka gabata, muna ta jin surutai, zan ce surutai ko kuma mu ce raɗe-raɗin cewa akwai wata yarjejeniya da gwamnatin tarayya wai take shirin samu hannu ne ko kuma ta sa mata hannu. Masu labaru su binciko su gaya mana cewa Najeriya za ta iya samun taimako daga manya-manyan ƙasashe, amma da sharaɗin in an aminta za a yi auren jinsi, kuma za a iya tabbatar da ainihin yin luwaɗi da maɗigo. In haka wannan abin yake, idan mahukuntan Najeriya suka ari bakin al'umman musulmi suka aminta da wannan yarjejeniya, wallahi ba za mu yarda ba. Allah ya haramta wannan, addininmu ya haramta wannan, wallahi ba za a yarda da wannan ba. Saboda haka addinin Kiristanci ma bai aminta da auren jinsi ba, bai aminta da luwaɗi ba, bai aminta da maɗigo ba. Ka je ka duba Bible, ayoyi suna nan barjak waɗanda suka nuna in namiji ya auri namiji a kashe shi, in mace ta auri mace a kashe ta, in mutum ya auri dabba a kashe. Kiristanci da addinin Musulunci su ne addinai guda biyu da ake alfahari da su a Najeriya. To don me za a ɗauki wata shari'a ta wani guri ko a ɗauko wani son zuciya na wasu mutane na daban da ba su san al'adunmu ba, ba su damu da addininmu ba, ba su san zamantakewarmu ba, a ce wai a zo a yarda da wannan doka? In har da gaske ana shirin yarda da ita, to don girman Allah a dakatar da wannan abu, ba da yawun musulman Najeriya ba. Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu. In kuma abun ba haka yake ba, to ya Allah tabaraka wata'ala ka yafe ma waɗanda suke yada waɗannan jita-jita, in jita-jita ne. In kuma gaskiya ne, to ya Allah ka tauye waɗannan mutanen da suke neman yarda da wannan al'amari, ka shirya da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.